Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokacin. Kun dai san aikina kuma da maganata akan 'yan uwana mata da suke yawan zuban mana da mutunci anyhow, kuma bai kamata suna mana irin wannan abubuwan ba. Ni mace ce, abin na yawan min ciwo, saboda haka kwana 2 ma kuka ji ni shiru ban ɓullo ba sai wannan karon. Da fari dai maganan da zan yi, wasu sun san fuskata, wasu kuma ba su sani ba. Wasu kuma sun san fuskata, sunana ne ba su sani ba, amma a hankali za ku ji sunana. Abin da ya yawa yanzu a wannan zamani da muke ciki shine yanda mata suke neman mata, wasu kuma su bi 'yan uwansu, wasu su bi 'yan uwan mijin. Akwai wani story da nake so in ba da, life story, ba wai ƙarya ba. Akwai wani ne da ya auri wata, sun yi auren soyayya, amma bai san tana lesbian ba. Kusan kullum ta tara mishi ƙawayenta, ƙawayenta, ƙawayenta a cikin gidan. A'a, shi bai ganewa, sai aka fara kawo mishi gulma, a matarka fa na lesbian. Sai ya ce ina, shi bai yadda ba. Ba za ta iya aikata haka ba. Sai kun san zubin ɗan adam ajizi ne, duk wanda ka yanke mishi ƙauna to yana da rahama. Amma daga baya aka zo aka samu wata 'yar matsala, kuma kun san cewa wani abu, in dai dubun mutum ya cika to ya cika ne. Kuma in dai lokacin ka yayi yayi, kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya tal na mai kaya. Haka wannan magana take. A cikin wannan caca burcaca ɗin da suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, ku ji abin mamaki, sai Allah ya tona asirinta.